Wani ya kira ni akan yana so ya tuba. Ya ce shi da wansa ne, ɗan uwansa. Sojoji suka zo suna kama sauran 'yan ta'adda suna kashewa. Sai kawai suka gan shi, sai suka kama shi. Suna ganinsa za su bindige shi, suka ce za su kashe shi ne. Ya yi ta rantse-rantse, ya ce shi ba ɗan ta'adda ba ne. Suka ce, "Waye shaidanka?" Ya ce, "Mu je unguwarmu, za su gaya muku cewa ni ba ɗan ta'adda ba ne." Suka je unguwarsu, aka yi sallama, wansa ya fito. Ashe tsakaninsa da wan nasa akwai bashin kuɗi wanda wan yake binsa, a'a, shi yake bin wan bashi. Don haka wan bai samu ya biya shi ba. Da sojoji suka zo suka ce, "Ka san wannan?" Sai ce, "Ban san shi ba." Ya san da cewa, ya ce da shi, "Wane, waɗannan kashe ni za su yi, sun kakkashe mutane akan waye zai tabbatar a cikin mutanen unguwa cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne?" Sai ce, "Ni." Suka ce, "Za ka tayi mana shiru." Suka tambaye shi, "Ka san shi?" Ya ce, "Ban san shi ba." A gabansa suka ɗaga bindiga suka harbe shi, ya faɗi ya mutu. Shi ne ya kira yake tambaya ta, wai ya zai Allah ya yafe masa? Wai saboda yayi yayi yanda zai biya shi kuɗin bai samu ya biya shi ba, kuma yana masa gani gani. Haka shi yanzu kawai ya ga gara a kashe shi, maganan kuɗin nan ta wuce. Saboda haka yanzu yana kira na, da yake ni ne ɗan ba da garaɓasa. Na ce masa, "Wallahi ban sani ba." Na ce masa, "Ban sani ba wallahi." Shi sa Allah ce, "Rabbukum a'lamu." Allah ne kaɗai ya san mutum wallahi. Daga bayan lokacin da muka yi lakcan muguntar ɗan adam, da mutane suka riƙa kira na suna gaya mun wasu muguntan da aka yi ma, sai na ga ashe duk abin da muka yi a can ma wasa ne. Ɗan adam da ka gan shi, shi yasa Allah ya ce ba wanda ya san ɗan adam sai ubangijinsa kawai. Ka bar ɗan adam da zaka ga fuskarsa wara-wara yana maka dariya, Allah ne ya san me a zuciyarsa. Rabbukum a'lamu bikum min anfusikum. Allah shi ya fi sanin ku sama da kawunan ku. Kai kanka baka san kanka ba wallahi. Ka san ɗan adam wani lokaci baya iya gane zai iya kaza, sai wani abu ya same sai ce, "Ashe dama ba zan iya ba." Kamar misali ka ce, "Ni mai haƙuri ne," sai an yi maka wani abu sai ka ce, "Ashe dama ba zan iya haƙuri akan wannan ba." Ka ga wannan kai ma baka san kanka ba sosai. Ko ka ɗauka kai mai kyauta ne, sai ka samu arziki sai mu gane cewa za ka kai mai kyauta ne ko ba mai kyauta ba. Lokacin da baka da shi ba za mu gane ba, ashe kai ma baka san kanka sosai ba. Akwai abubuwa da yawa na mutane wanda za su ɗauka easy ne. Wanda bai taɓa aure ba sai ya ɗauka easy ne, shi in ya aure komi daidai ne. Sai ya aure sai ga ashe ba zai iya haƙuri da mace ba, ashe shi ma bai san kansa ba. Shi yasa Allah ya ce, "Rabbukum a'lamu bikum," ubangijinku shi yafi ku sanin kanku. In ya sha yarhamkum, in Allah yana so sai ya muku rahama, aw in ya sha yu'adhibukum, idan Allah ya so kuma ya muku azaba. Saboda Allah ya san ka, duk wanda kaga Allah ya masa rahama fa, Allah ya san ya cancanci rahama. Duk wanda kaga Allah ya dora shi akan hanyar bata don ya masa azaba, Allah ya san shi dama haka ne. Shine fa'alima ma fi qulubihim, duk abin da yake zuciyarsu Allah ya riga ya sani. Ba wanda ya san hakikanin dan adam sai Allah. Shi yasa kawai wannan yake nuna kai kuma ka dogara ga Allah in zaka yi mu'amala da dan adam. Duk wata dabara ka da zaka yi akan dan adam, wallahi ba za ta fitar da kai ba. Kawai ka dogara ga Allah, ka karanta ayoyinka na neman tsari, ka karanta addu'o'inka na neman kariya, kawai ka dogara ga Allah akan mutane. Amma wallahi in baka dogara ga Allah ba, za ka sha mamaki a wurin wanda ka fi tsammani shi ya fi kusa da kai a duniya. Saboda ba wanda ya san ɗan adam sai ubangijin bil'adama. Hakikanin mutum sai Allah kawai. To shi yasa zaka ga wasu Allah ya musu azaba, har ka iya gani yanzu wannan sai a masa azaba. Rabbukum a'lamu bikum, Allah ya fi sanin su ne, sun cancanci haka ne.
Kansu ba ruwanka da sa ido, ka yi wa'azi ka bar mutane. In mutum ya ga dama ya ɗauka, mutum bai ga dama ba kar ya ɗauka. Kada zama kana bibiyan mutane, wani ba kai kaza, wani ba, kawai ka gaya masa sai ka shirya da shi, sai ka bar shi, ka bar shi da ubangijinsa. Saboda Allah ya fi sanin wannan ya cancanci yarhamkum ko ya cancanci yu'adhibukum. Saboda za ka iya kai wa'azi wa wani, kai kana ta masa wa'azi, ashe kai baka san kana wa'azi wa dan wuta ba ne. Kuma wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Wanda bai da imani, duk wa'azin ka baya da ba zai masa amfani ba. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu aya. Duk wa'azin da zaka yi, duk ayar da zaka ja, ba za ta sa wanda haƙƙin gaskiyar wa'adin Allah ya tabbata a kansa cewa dan wuta ne sai ya shiga wuta. Saboda rabbukum a'lamu bikum, Allah ya san shi, kai ne baka san shi ba. Shi yasa duk wanda kaga Allah masa azaba ba zalunci ba ne, Allah ya san shi, ya cancanci azaba ne. Wa ma arsalnaka alaihim wakila. Sai Allah ce wa rabbuka a'lamu biman fi samawati wal ard. Allah shi yafi sanin waye a sama da ƙasa. Kaga Allah ya ce rabbukum a'lamu bikum, Allah ya fi ku sanin kanku. To sai Allah ya ce ba ku kaɗai ba ma, man fi samawati wal ard, duk wanda yake cikin sammai da ƙasa ma Allah ya san su. Ba wani da ya shigo cikin sama ko ya shigo cikin ƙasa haka kawai sai ya karu a cikin population din adadin record din da yake hannun Allah. Duk wanda kaga ya shigo, Allah ne ya shigo da shi kuma ya san inda ya ajiye shi. Wa rabbuka a'lamu biman fi samawati wal ard. Kar ka ɗauka ilimin Allah ya tsaya akan ku, ku yan adam ne. Ku yan adam nawa ne kuke? Ba kowa ba ne ku. Akwai su da yawa al'umma.